Da sunan Allah mutane na ɓanna, da sunan Allah mutane na harkan son kai. Mu yi hankali da wannan muryar. Muryar ta tashi a wannan zamanin kuma kamar tana samun yaduwa. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da 'yan uwayenka. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da matarka sabida matarka za ta cuce ka. Kai dai kowa makiyinka ne, kai kowa na yi maka hassada. Ka ɗauki fahimtar cewa kai ne kana ɓangare ɗaya, sa'an nan duniya na ɓangare ɗaya. Ka yi hankali da muryar da ya gan kana haushin mutum ya kara haɓaka haushi a zuciyarka. Ba muryar masoyi ba ne. Ki yi hankali da muryar macen da za ta ce miki sai kin zamto namiji sa'an nan kika samu izza. Wa za mu saurari? Assalamu alaikum ‘yan uwa, ɗan uwanku Le Hambal nake tare da kuwa addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah ka samu kari, in sharri ne ka ɗau karatu. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Inda masoya ne ka more su, in makiya ne ka ɗau karatu don kar su kara. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Allah ya sa mu fahimci abin da ya sa muka samu kanmu inda muka samu kanmu. Ba ga haka, yau ina da tambaya. Tambaya nake son na aika zuwa gare ka, sa'an nan tambaya zuwa gare ni. Wata tambaya ce, wa za mu saurari? A zamaninmu nan, wa za mu saurari? Abin da ya sa nake wannan tambaya ko, sabida hayaniya ta yi yawa. Kowa na magana. Duk wanda ke da waya, yake da intanet, zai iya yin magana. Kuma in ya yi magana yana da daman da zai yada a kan Facebook, a kan TikTok, a kan Instagram, a kan YouTube. A duk inda muka bi muna jin mutane suna mana magana. Mutane na yi mana magana a inda muke zaune da su. Mutane na muna magana a lokacin da muka kunna talabishinmu. Mutane na muna magana a lokacin da muka ɗau waya muka soma scrolling. A ko ina muka bi, muryan mutane muke ji. A lokacin da aka samu mutane biyu suna magana a lokaci ɗaya, ko da zancen alkhairi suke faɗa, ba za mu saurare su ba. Sabida ba a samun samara, ba a samun amfanin zance idan ya dace ana yi a lokaci ɗaya. Hayaniya ake samu, kuma babu inda aka taɓa yin hayaniya aka fahimci abin da ke tafiya. Inda aka samu hayaniya, mutane na shiga cikin matsala sabida mutane suna yin confuse. Sabida hayaniya ta yi yawa, samun hayaniya na haddasa confusion, samun hayaniya na bar mutane su rikice, su rasa ina za su sa kansu, su rasa wa za su saurari. Musamman da yake an samu zamanin kowa na da incin da zai yi magana, ya bari waɗanda suke da na faɗa da waɗanda ba su da na faɗa, kowa na zance. Shi yasa nake tambayan nan a yau, wa za mu saurari? Ba wai cewa na yi ka daina sauraron kowa ba, dole kana buƙatar ka saurari mutane, amma tare da haka, da Allah ya muna kunnuwa, idan ba mu samu wani raga ko wata ragar da za mu iya muna filtering abin da za ya dinga shiga cikin hankalinmu, muka buɗe kunnuwanmu muna sauraron kowane zance ba, za mu rikice, za mu sa kanmu cikin babbar matsala. Wannan shi yasa nake tambayan nan a yau, wa za mu saurara? Bari na kai mu baya. A farkon lokaci, lokacin da muna tare da manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san wa zai saurara masa, kowa ya san wani murya, wata murya zai saurari. Sabida duk lokacin da manzon Allah ya buɗe bakinsa ya magana, ka san ga muryar da ya kamata na saurarawa. Babu wata gaddama akan wannan. Wannan shi yasa nake ganin mutanen da kusan ka ce sun fi kowa sa'a wurin samun shiriya, su ne sahabban manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba sabida me, a lokacin manzo na nan a raye. Manzo na tattakawa a ban ƙasa. Manzo na magana. Allah na yi wa manzo magana, manzo kuma na yi wa mutane magana. Kowa ya san wata murya zai saurara. Sabida da manzon Allah ya buɗe bakinsa, ka san wannan ba maƙaryaci ba ne kuma bai yi kama da maƙaryaci ba. Daga ya buɗe bakin shi ya so maka magana, ka san zance ne wanda zai shirye ka. Wannan shi ya sa duk lokacin da manzo ya magana a wannan lokacin, sahabbai ba su samu kansu sun yi confuse ba. Sahabbai ba su rikice ba. Wannan shi ya sa ina ji manzonmu ma manzon sira sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Fiyayyen mutanen da suka taɓa takawa a wannan ban ƙasa su ne mutanen da ke al'umma na, wato sahabbai na. Sa'an nan ingancin mutanen zai dinga yana diminishing, yana ragewa.
A duk lokacin da shekaru ke kwacewa, ingancin rayuwar mutane zai dinga yana kwacewa, karfin hankalinsu zai dinga kwacewa, karfin zuciyarsu zai dinga kwacewa, imaninsu zai dinga kwacewa. Mutane za su dinga yin ƙasa, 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 har zuwa lokacin da ma ba za a samu mutane masu karfin zuciya da imani ba. Yana daga cikin abubuwan da ya bari sahabban Manzon Allah suka zamto fiyayyun mutane, shine kasancewar Manzon Allah na tare da su. Me yasa? Sabida muryar kwaya ɗaya ce, muryar Manzon Allah. Kowa ya san muryar da zai saurarawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kagan kenan idan mutum ya san muryar da zai saurari, ba ya da matsala. Daga ya tashi yana neman shirya, ya san ga muryar da zan saurarawa. Da ya ga ya tashi yana neman wata shawara, ya san ga muryar da zan saurarawa, muryar Manzon Allah. Me ya faru bayan rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An samu murya mai ƙarfi, waɗanda su ne mutanen da suka maye gurbinsa, ba wurin annabta ba, wurin shugabantan mutane. An samu halifofi kamar Abubakar Siddiq, an samu halifofi kamar su Umar, an samu halifofi kamar su Usman. Daga lokacin su Usman, muryar sahabbai, muryar al'umma ta soma wawwarewa. Daga lokacin Usman, muryar sahabbai ta soma wawwarewa. Sabida wannan lokacin ne aka samu mutane masu zafin zuciya. Ina kawo ka ne don ka san inda aka samu matsala, in ya so ka san wata murya za ka saurari. Sabida muryar da suka soma ware kansu a zamanin Usman, radiyallahu ta'ala anhum, wannan muryar nan suna nan har wa yau. Suna muna magana har wa yau. Amma sun kawata kansu da wata riga ne daban, wanda ba ka gane cewa kamar wannan murya ne, amma har wa yau suna muna wannan magana. Lokacin Usman, wannan muryoyin suka soma warewa. Aka samu mutanen da suka soma kalubalantan shugabancin musulunci, shugabanni. Mutane ne masu zafin zuciya, mutane ne masu tsananin tunani da tsauraran ra'ayoyi. Suka nemi yadda za su yi su kalubalance shugaban musulmai. Wannan aka soma samun bambancin muryoyi. Shugaban musulmai ya yi magana, su kuma su yi magana, sai aka samu muryar ta ware gida biyu. Bayan an samu murya ɗaya tsawon shekaru da yawa, tun lokacin manzo har lokacin Abubakar har lokacin Umar, sai aka soma samun bambancin muryoyi, suka soma tsagewa daga lokacin Usman. Bayan an wuci nan aka zo lokacin Umar, sai muryar ma ta soma kuma yawa. Sabida lokacin Usman muryoyi ne guda biyu, muryoyin matasa da mutanen da suke da zafin tunani da tsauraran ra'ayoyi, suke neman fansa ko suke neman su kawo kalubale da matsala a al'ummar musulunci. Wannan sai ya bar aka samu muryoyi guda biyu, muryan sahabbai, sa'an nan da shugaban musulmai, sa'an nan ko da muryan waɗannan mutanen da suke neman tashin hankali bainar jama'a. Da aka sauko lokacin Ali, sai muryar kuma ta soma tsagewa ta yawa. Sai aka samu muryar Ali radiyallahu ta'ala anhu na khilafin musulmai ɗaya, ɓangare ɗaya, sannan aka samu kuma muryar waɗanda su kuma suke musun khilafin Ali, su kuma suna nan. Sa'annan aka kuma samu muryar waɗanda suke zanga-zanga don a ɗau fansa da mutuwar Sayyidina Usman, su kuma suka zo, sai muryar ta kara warewa. Bayan mutuwar Sayyidina Ali, sai muryar kuma ta kara warewa. Daga nan sai muryar suka singa suna warewa, suna warewa. Yau musulmai ba mu da murya ɗaya. Mu musulmai ne ko, amma muna neman muryoyin da za mu ji a yau, sabida muryoyin sun yi yawa. Muryar wa za ka ji? Wannan ita ce babban tambaya. Muryar wa za ka ji? Shin za mu ji muryar malumma ne? Ok. Bari mu wawware wani murya, ko mu ce wata murya malumman suke tare da ita. Duk mun san cewa duk lokacin da malami ya bude bakinsa zai yi magana, abin da muke sauraron malami ya yi shine ya shirye mu. Shine malamin ya nuna mana hanyar da idan mun tattaka za mu samu yardan Ubangiji. Shine malami ya karantas da mu addini, ya ba mu fahimta. A wannan nake faɗi cewa mu matasa, ni matashi ne, ni young guy ne, mutumin da ina faman fahimtar wata hanya idan na taka zan samu ingancin rayuwa, kuma a karashenta na samu na hadu da Allah ya yarje da ni. Sabida kada ka manta, mutane da yawa, abin da ke ba mutane matsala wurin tattakawar rayuwa, ni a fahimtata, shine mutane suna iya jinkirtar da more rayuwarsu jiran samun wata nasara mai girma a rayuwa. Gani suke yi idan ba na samu wannan nasara mai girmar ba, ba zan iya more rayuwata ba. Idan ba na kai wannan gabar ba, Ba zan ji daɗin rayuwa ba. Idan ba na samu wannan abun ba, ba zan ji daɗin rayuwa ba. Ga abin da na fahimci. Tattakawar, a nan ake samun jin daɗin rayuwa, amma ba samun abin ba. Sabida yakan iya ɗau shekaru da dama gabanin ka samu nasarar da kake buƙata. Kenan za ka ɓata wannan shekarun ne a cikin bakin ciki, a cikin kaɗaici, a cikin rashin samun kwanciyar hankali da tashin hankali. Za ka kasance a hakan shekaru da dama gabanin ka samu nasarar rayuwa. Duk mutumin da ya mai da wannan ita ce silar rayuwarsa, lalle ba zai taɓa ganin jin daɗi a rayuwa ba. Sabida nasarar rayuwa wata lokacin tana zuwa bayan shekaru ne da yawa. Idan mutum na neman Allah ya yarwace masa dukiya, wani lokacin wannan buɗin yana zuwa bayan mutum ya sha wahalar rayuwa, ya taka, ya yi tashin dare, ya yi zaman dare, ya yi kaza, ya yi kaza, bayan shekaru 10, wani lokacin bayan shekaru 20 gabanin mutum ya soma ganin samaran wahalhalun da ya yi a rayuwa. Samun nasara na ɗaukar lokaci, neman halali na da wuya. Wannan shi ya sa mutane suke kaucewa neman halali, sabida neman halali na da wahala. Neman halali na buƙatar haƙuri, neman halali na buƙatar juriya, neman halali yana buƙatar karatu, yana buƙatar addu'a, neman halali na buƙatar haƙuri. Wannan shi ya sa mutane, raunanan mutane, ragwaye ba sa iya jure neman halalinsu. Duk mutumin da ya ce, ba zan mori rayuwata ba, ba zan ji daɗi ba, ba zan yi faraha ba, sai na samu nasarar rayuwa, lalle ka ga mutumin da zai sha wahala a rayuwa, kuma zai samu abin da zai samu, kuma sai ya gan bai ji daɗi ba. Shin ka taɓa ganin mutumin da ya nemi abu, ya nemi abu, ya mai da abun wannan ita ce gaba ɗaya burinsa a rayuwa, amma bayan da ya samu abun kuma sai ya gan kaman baya jin daɗi? Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin yanayin da ka bi abu, ka nemi abu, bayan Allah ya mallaka maka wannan abin sai ka ji kamar ba ka ji daɗin abin yanda sai kake tsammanin za ka ji daɗin shi ba. Kai ma ka san akwai lokacin da ka nemi, akwai lokacin da muke neman manyan waya mu yi amfani da su. Sai muka yi duk abin da muka yi, bayan Allah ya mallaka mana wayar sai ta zamanto muna kamar ba komai ba. Yanzu wani abin daban muke nema. Idan mun yi amfani da wayar ba ma iya bacci muna kallon wayar. Bayan sati ɗaya, sati biyu sai mu dinga ajiye ta muna neman wani abu daban. Shin ka taɓa samun kanka lokacin da ka nemi wata nasarar rayuwa, sai ka bi diddigi, ka yi wahala, ka sha wahala, bayan shekaru da ka samu wannan nasarar sai ka ji kamar ba ka samu irin jin daɗin da kake tsammanin da za ka samu ba? Akwai lokacin da muke neman soyayyar wasu mutane, sai suka ba mu wahala, muka sha da kyar, muka bi su, muka bi su. Bayan mun same su kuma sai muka ji kamar rayuwar da saura, ba wannan ita ce ba. Ka gan zancen da nake faɗi shine burin mutum baya da iyaka. Abin da mutum zai iya sha'awa nema a rayuwa baya da iyaka. Tattakawa wurin samun abin da muke nema a rayuwa tafiya ne mai tsawo, amma samun abin sai ka ga lokaci ne ɗaya. Idan mutum ya hana kanshi jin daɗi duk lokacin da yake tattakawa wurin samun abin, gaba ɗaya mutum ya hana kanshi jin daɗin rayuwa. Sabida ga abin da na fahimci, more rayuwa ba ana samu ne lokacin da aka samu abin da ake nema a rayuwa ba. Morewar rayuwa ana samu ne lokacin da ake tattakawa gurin nemar. Ko shin in yi maka tambaya, yawancinmu mun je makarantu, an ba mu certificate da sauransu. Idan na tambaye ka, me kake tunawa da shi a lokacin da ka je makaranta? Yana da wahala mutum ya ce ya tuna da certificate ɗinsa, amma za ka tuna da abokan da ka haɗu da su a lokacin da kake tattakawa. Za ka tuna da lokacin da kuka yi wani abu da ya ajiye maka memory a hankalinka. Za ka tuna da lokacin da kuka yi abuta da wasu mutane. Za ka tuna da lokacin da wani abu ya faru a makarantar da ya sa ku faraha. Za ka tuna da wani muguntan da aka taɓa yi maka a lokacin da kuke neman certificate. Kun nemi shahada ne, amma so nawa kake tuna da shahadarka? Abubuwan da suka samu mazauni a zuciyarka da hankalinka so da yawa, tattakawan da suka yi na shekara 4n nan wurin neman digiri, na shekara 4n nan wurin neman certificate ko diploma ko makamantansu. Waɗannan lokacin shi mutane ke tunawa, ba certificate ɗin ake tunawa da shi ba. Wannan shi ya sa mutum ya kamata mu gane cewa tattakawa wurin neman nasarar rayuwa, nan abin take, nan jin daɗin rayuwar yake, nan adventure ɗin rayuwar take.
Idan ka hana kanka more wannan tattakawar, tamkar ka hana kanka more rayuwa kenan. Sabida gaban samun nasara ɗaya ce, amma tazarar da ke tsakanin somawa zuwa samun nasarar shekaru ne mai yawa. Kada ka taba hana kanka more rayuwarka a lokacin da kake tattakawa wurin neman nasararka. Duk lokacin da muka tashi yin sallah, akwai surar da idan ba ka karance ta ba ma ba za ka samu sallanka ta cika ba. Wannan ita ce Suratul Fatiha. Duk lokacin da muka karanta Suratul Fatiha, akwai wata addu'a ƙwaya ɗayan da ke cikin Suratul Fatiha. Ita ce, Ihdinas Siratal Mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ban sani ba ko ka taba tunani a cikin wannan addu'ar da Allah ya bar mu kai a Suratul Fatiha. Ka gan komai samun hanya ita ce ke da wahala. Sai sa nike wannan zancen, komai hanya ne. Komai hanya ce. Idan ka riga ka dora kafanka a kan hanya, ka riga ka gama matsalarka. Abin da ya saura maka shine ka dage kan hanyar. Komai hanya ne. Idan kana neman arziki, babbar ƙalubalen da ke fuskantanka shine dora kafa a kan hanya. Idan abu ya dame ka a rayuwa, ka rasa ina za ka sa kanka a rayuwa, babbar matsalar da ke fuskanta kurum shine ka dora kafanka a kan hanyar waraka. Idan ka samu kanka kana nuta a cikin matsalolin rayuwa, babbar kalubalen da ke fuskantarka shine dora kafa a kan hanyar fita daga wannan mafitar. Duk mutumin da ya iya dora kafansa a kan hanya, hanyar da ta dace, ya riga ya shafe ma kansa matsala. Abin da ya saura dagewa da tattakawa. Sai sa Ubangiji cikin Kur'ani ya ce muna mu yi wannan addu'ar a Suratul Fatiha, Ihdinas Siratal Mustaqim. Me yasa? Sabida idan mutum ya riga ya dora kafansa akan hanya madaidaiciya, babu inda zai samu a ƙarshen lamari sai aljanna. Ta haka, babbar kalubalen da ke fuskantar mu ba wani abu ba ne, mutum ya san hanyar da ya dora kafarsa a kai. Wannan ya sa nike yi maka zance, idan an karya maka zuciya, har kana nuta a cikin karyar zuciya da ɓacin rai, ka dora kafanka kan hanyar waraka, za ka warke. Idan an ɓata maka rai, har kana ji kamar ka je ka yi mugunta, babban abin da ya kamata ka yi, ka dora kafanka a kan hanyar fita daga wannan mugun tunanin, za ka fita ka shiga rana. Idan ka samu kanka cikin yanayi na talauci da gigicewar rayuwa, babban kalubalen da ke fuskantanka, ka dora kafa a kan hanyar neman mafita. A ƙarshen lamari za ka samu mafita. Komai hanya ne. Ta haka, me malumma suke yi muna? Zancen murya nake yi. Malumma suna shiryar da mu a kan hanya ne, suna dokan kafanmu suna dorawa a kan hanya ne. Hanya mikakka, hanyar da idan mun tattaka za mu kai zuwa ga Ubangiji. Muryar malumma. Ok, malumma suna da murya. Duk sadda ka ji muryar malami, malami ya kamata ya shiryar da kai ne. Malami ya kamata ya daidaita maka tunani ne. Malamin da ya nutsu yana fahimtar da kai ne, baya rikita ka. Malamin da ya nutsu yana shiryar da kai ne, baya tura ka zuwa halaka. Malamin da ya nutsu yana kwantar maka da hankali ne, ya bari ka nutsu ka fahimci Ubangiji, amma ba yana sa maka kiyayya ba ne. Zancen da nike yin nan, ina muna magana ne kan cewa a matsayina na matashi, sa'an nan da matasa waɗanda suke sauraro na, dole ya kamata mu yi a hankali da wani irin murya na malumma za mu saurare. Sabida kada ka taɓa yin kuskure cewa mutanen da suka tashi da zanga-zanga a lokacin Sayyidina Usman, mutanen da suka tashi da zanga-zanga a lokacin su Sayyidina Ali, wanda ake musu da suna Khawarij da makamantansu, ba da dadewa ba an samu makamantan 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram da me suke gadara? Gadara suke yi da cewa sun san Alkur'ani. Gadara suke yi da cewa su ne masu kishin Alkur'ani da makamantansu. An samu 'yan Islamic State of Iraq da and Levant, 'yan ISIL, sun tashi wani lokaci su kuma sun tara matasa da yawa. Da me suke da'awa? Da'awan Kur'ani suke yi, da'awan hadisi. Su a gunsu su ne masu kishin addini. Kuma dole ya kamata kai kuma me ka yi kishin addini. Dole ya kamata mutum ya yi kishin addini. Amma ga babbar matsala. Idan ka bibiyi zancensu, a ƙarshen lamari yana kawo hallaka ne. A ƙarshen lamarinsu yana sa maka kiyayyen mutane ne. A ƙarshen lamarinsu yana bar kana jin haushin rayuwa da ko wanda ke cikin rayuwa ne. Murya ce wanda take tana da'awan addini. Murya ce wanda yake tana da'awan sanin Ubangiji.
Amma mutane da yawa suna amfani da sunan Ubangiji suna kawo ɓata bainar jama'a. Ina son mu san cewa fa, da sunan Allah mutane na ɓanna, da sunan Allah mutane na harkan son kai, da sunan Allah mutane na haddasa bala'i, da sunan Allah mutane na rarraba tsakanin mujtama, da sunan Allah mutane na raina manya da magabata, da sunan Allah mutane sun yi ɓanna da yawa. Idan ba mu sa hankali ba, muna sauraron irin waɗannan muryoyin waɗanda suke amfani da sunan Allah don su rikita mana rayuwa. Lokacin manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda ya fi shi kishin Allah, babu wanda ya fi shi kishin musulunci. Asali ma shi ya kawo musuluncin, amma muryarsa ta kawo musulmai ne ta hada su tsintsiya madaurinki ɗaya. Muryar manzon Allah ta inganta rayuwar mutane ne. Ka duba rayuwar wani kamar Sayyidina Umar, matashi mai zafin kai, amma sai da musulunci ta bari ya yi sanyi a cikin musulunci. Mutane ne da sun ɓata ya zo ya bar suka nutsu. Muryar musulunci kenan. Malami na sa maka soyayyan mutane ne da musulmai a zuciyarka, ba kiyayya ba. Malami na shiryar da kai ne, ba yana ɓatar da kai ba ne. Malami yana karantar da kai ne, ba yana tura ka ne zuwa ga abin da shi yake son kai ba, ba tare da ya bar ka yi tunani ba. Wannan muryar malamai kenan. Ban ce ka saurari wannan malamin ko ka saurari wannan malamin ba. Ni dai kurum na baka template ne, abin da muryar malami ya kamata ya kasance. Sabida murya ta malanta idan ba ta cimma wannan buri ba, kamar ba ta zamto muryar malumma ba. Wannan malumma kenan suna da muryarsu. Baya ga wannan muryar mata, akwai muryar da dole ya kamata mu yi hankali da wannan muryar. Muryar ta tashi a wannan zamanin kuma kamar tana samun yaɗuwa, ta yadu. Wannan muryar tana da hatsari sosai sakamakon irin matsaloli da karya alakan da take kawo ma mutane. Wannan muryar tana kawo mana cuta sama ga yadda muke tunani. Wata murya ce? Zai mana bayani. Murya ce da ba ta hasko kirkin rayuwa, ba ta hasko kirkin mutane, sai dai ta hasko muguntar mutane. Ni ma na san ka yi wannan nazarin. Murya ce da yanzu kamar ta yadu ko'ina. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da abokannanka, sabida abokannanka za su yi maka kiyayya. Murya ce da ke yada cewa kada ka yadda da soyayya sabida babu soyayyar gaskiya. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da ‘yan uwayenka, sabida ‘yan uwayenka makiyanka ne. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da matarka sabida matarka za ta cuce ka. Murya ce da ke cewa kada ka yadda da familinka sabida familinka masu kishi ne, sun yi maka makarkashiya. Murya ce da ke cewa malummanmu ba su da gaskiya, kada ka yadda da malami. Murya ce da ke cewa babu babba sabida manyan masu son kawunansu ne. Okay, murya ce da ke cewa ka yi rayuwarka kai kadai. Kai kaɗai ne za ka iya ka taimaki kanka, babu wani da zai iya taimaka maka a rayuwa. Murya ce da ke nemar ta killace ka daga barin mutane. Muryar nan ta sa tsoron rayuwa a zukatarmu. Muryar nan da nake maka magana ta sa mutane ba sa iya samun abokannai, ta sa mutane na tsoron yin abota. Murya ce da ta sa mutane na tsoron soyayya. Murya ce da ta sa mutane na tsoron matayensu. Murya ce da ta sa mutane na tsoron ‘yan uwayensu. Murya ce da ta sa mutane ba su yadda da hatta familinsu mutanen jini ba. Murya ce da ta sa mutane sun killace kansu daga barin mutanen rayuwa gaba ɗaya. Kowa na rayuwa cikin tsoro, muna rayuwa cikin tsoro. Murya ce da ta sa mun sa kanmu a cikin kurkukun tunaninmu. Kowa ya gwammace ya yi rayuwar shi shi kaɗai, ya zamto depressed, ya zamto lonely, ya zamto yana jin haushin kowa, ya zamto yana jin haushin rayuwa ma gaba ɗaya. Kuma sai ya rasa ya aka yi haka ya faru. Sai ya rasa ya aka yi bana jin daɗin rayuwa. Wannan muryar tana da babbar illa, kuma ta samu karbuwa a wannan zamani. So tari idan ka bi kan intanet, ka bi kan Facebook ko ina, zantuttuka ake yi. Kai dai kowa makiyinka ne, kai kowa na yi maka hassada. Ka ɗauki fahimtar cewa kai ne kana ɓangare ɗaya, sa'an nan duniya na ɓangare ɗaya. Kowa na neman ya cutas da kai ne. Duk mutumin da kake son ka yi alaka da shi, babu abin da yake nema gurinka sai dai ya cutas da kai. Idan ka nemi ka yi soyayya da wata, babu abin da take son ta yi sai dai ta cutas da kai. Kai dai ka mai da hankalinka, ka yadda ka riga ka gama yadda cewa kai ne kana ɓangare ɗaya, sa'an nan mutane na ɓangare ɗaya. Wannan tunanin ya sa mutane suna rayuwa da haushin duniya, suna rayuwa da haushin mutane. Ba komai ba ne, murya ce da ka ba ta aron kunnenka. Ka saurari wannan muryar tsawon lokaci. Ina son ka fahimci cewa akwai wani abin da zai iya yana faruwa da kai a rayuwa na rashin samun nasara, na rashin samun soyayya, na rashin samun abota masu inganci, kuma ba wai ba su ba ne, sabida ka saurari muryar da ta nuna maka cewa babu su a rayuwa, sai ka kulle kunnuwanka, ka kulle hankalinka, ya sa ba ka gani. Bari in bari ka fahimci, duk abin da ka soma nema, idan ka buɗe ido za ka gani, amma idan ka kulle idonka, ko da yana gabanka ba za ka gani ba. Abin da wannan muryar ta maka, ta bari ba ka neman soyayya, sabida ta nuna maka cewa babu soyayyar ma gaba ɗaya. Abin da wannan muryar ta yi maka, ta bari ba ka neman abokannai, sabida ta nuna maka cewa babu abota a rayuwa. Abin da wannan muryar ta yi maka, ta nuna maka cewa babu farha a rayuwa, sabida farhar rayuwar kowa maƙaryaci ne. Abin da wannan muryar ta yi maka, ta bari ba ka sauraron kowa, sabida ta nuna maka cewa kowa maƙaryaci ne, kai kurum ne mai gaskiya. Abin da wannan muryar ta yi maka, ta bari ka ɗauki kanka a matsayin mutumin kirki, kowa mugun mutum ne. Ta bari ka ɗauki duk mutanen da suke rabuwa da kai a matsayin mutanen da ba su dace da kai ba, kai kurum ne ka dace da mutane. Kamar yadda Allah ke kiyaye ka daga barin wasu mutane, haka Allah zai iya kiyaye wasu mutanen daga barinka. Wannan muryar tana tasiri a rayuwarmu a yau. Ina son mu buɗe kunnuwanmu mu fahimci cewa duk da cewa rayuwar ana iya samun cin amana, ana iya samun maƙaryata, ana iya samun mugayen mutane, amma wannan ɓangaren rayuwa ne ƙwaya ɗaya. Wannan ɓangaren rayuwa ne ƙwaya ɗaya. Duk abin da ka mai da hankali a kai zai yi girma a kan idonka. Duk abin da ka ba shi hankali zai yi girma a kan idonka. To ka gan da yake mun ba ɓangaren muguntar rayuwa hankalinmu, sai ya bar wannan ɓangaren ya yi girma a kan huskokinmu. Ba mu ganin ɓangaren alkhairin rayuwa, sabida mun kulle kunnuwanmu daga barin ɓangaren alkhairin rayuwa. So nawa mugunta ya faru da kai a rayuwa? Kan da kake cewa kowa makiyinka ne, so nawa aka nuna maka kiyayya? Kan da kake cewa kowa baya son ka, so nawa mutane suka guje ka a rayuwa? Mutanen da ka haɗu da su a rayuwanka ba ka iya kirgawa, saboda wasu ma ka manta da su. Dukkaninsu a cikinsu nawa suka nuna maka kiyayya? A cikinsu nawa suka ɓata maka rai? Za ka iya ƙirga su da yatsosin hannunka. Amma mutanen da ba su cutar da kai ba wanda ka haɗu da su a rayuwa nawa suke? Suna da yawa. Amma ‘yan kaɗan nan da suka yi maka ba daidai ba, sai ka hukunta rayuwarka dogaro kan waɗannan kaɗan. Kuma bugu da ƙari sai aka samu mutanen da su kurum burinsu a rayuwa duk lokacin da suka kafa kamara, duk lokacin da ka gansu, shine su baka tsoro dangane da rayuwa. Su ne su bari ka ji tsoron yin abota, su bari ka ji tsoron mutane, su bari ka ji tsoron masoyanka, har su bari ka ga rayuwar ma ba ka da abin da za ka yarda da shi a rayuwa, kai kurum ne mutumin kirki. Wannan muryar ya kamata mu yake ta. Wannan murya ce da za ta sa muna bakin ciki a rayuwa. Murya ce da ba ta bar mu samu jin daɗin rayuwa da walwalar rayuwa. Ina son ka san cewa akwai mutanen kirki da yawa a rayuwa. Idan ka taka inda babu daɗi, wani mutum ne, amma akwai dubanni wanda ba za su neme ka da wannan mugu ba. Ka yi hankali da wannan muryar, sabida suna da yawa. Sa'an nan ɓangaren mata, akwai muryar 'yan feminist. Mutanen da sun tashi suna ganin cewa abin da maza ke yi mata ma za su iya yi. Mata da maza halittu ne mabambanta. Allah bai yi mu ɗaya ba. Kuma duk sanda Allah ya yi abu, yana nuna masa iyakarsa, yana nuna masa abin da zai yi da abin da ba zai iya yi ba. Ba iya samun mazaje guda biyu a alaka kuma ya zamto an kai labari. Kamar yadda ba iya samun mataye biyu a alaka ya zamto an kai labari. A cikin dukkanin alaka na zamantakewar soyayya, namiji ne ake samu da mace. Mace tana da yanayinta, namiji na da yanayinsa. Amma idan mace ta ce dole sai ta yi irin namiji sannan ta zamto ta samu izza, dole za a samu gogayya, ba za a taɓa samun nasara ba. Wannan muryar ta samo asali ne bayan yaƙin duniya da mazaje suka sha duka, mazaje suka mutu. Bayan da za a yi sai dai a bar mataye su kuma su fito su yi abin da za su yi, sabida it was a desperate moment. Mazaje sun mutu. Wannan yaƙin ya kashe mazaje.
Dole ya kamata mata su fito su yi zanga-zanga. Tunda mata suka fito suka ce ba za su koma ba. Ki yi hankali da muryar macen da za ta ce miki sai kin zamto namiji sa'annan kika samu izza. Ki yi hankali da muryar macen da za ta nuna miki sai kin yaki mijinki sannan kika samu izzarki a gida. Ta haka muryoyin nan ka yi hankali da su. A ƙarshen lamari ga abin da nake so. Duk mutumin da ke nuta a cikin mugun tunani, baka buƙatar muryar da zai ƙara nusar da kai. Duk mutumin da ke nuta a ruwa yana neman mutumin da zai mika masa hannu ne ya cece shi daga barin wannan nutar. Amma duk lokacin da mutum kake nuta, sai ka samu mutumin da ke ƙara tura kanka a cikin wannan ruwar, wannan ba mutumin da ya kamata ka ɗauke shi a matsayin masoyi ba ne. Masoyi, idan ya gan mutum kana nuta, yana baka hannu ne ya cece ka. Ka yi hankali da muryar da zai zo ya ƙara nutar da kai a cikin mugun tunaninka. An yi maka ba daidai ba, kana tunanin yin mugunta. Ka yi hankali da muryar da zai zo ya ƙara maka haushin ci gaba da wannan muguntar. Ba muryar masoyi ba ne. Ka yi hankali da muryar da ya gan kana haushin mutum ya ƙara haɓaka haushi a zuciyarka. Ba muryar masoyi ba ne. Ka yi hankali da muryar da ya gan kana nuta a cikin mugunta kuma zai ƙara nusar da kai a cikin muguntar. Muryar aboki shine muryar da zai baka hannu ya cece ka daga barin wannan nutar da kake yi da matsalar da kake samu a rayuwa. Wannan sakona na wannan mako kenan. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu yi katari wurin samun muryar da za ta taimaka mana a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lay Hambal. Assalamu alaikum.